Wallahi yau dai daba da ta'addanci a gidan nan. Wallahi yanzu aka fara shi. Wayo! Da gaske fa Liliya ta haukace. Wannan ma me za ta mu?
Sahura, ki buɗe ƙofar nan. Na gaya miki ki buɗe ƙofar nan, ki fito ki zo ki kama gaban ki ki bar gidan nan. Na ce miki ki fita a gidan nan. Kai? Ni da gidana? Ku zo ku same ni ku dinga ce min mahaukaciya? Na rantse da Allah za ku san kun yi da 'yar halak. Duk sai na nuna muku na fi ku hauka.
Faɗa miki ni gidan nan da na shigo a ni ai na uta ni kaɗai na shigo, babu wanda nake takama da shi. Ni ɗaya da kike gani na gayya ce, ni kaɗai na ishe ki aiki.
Ke da Allah can rufe mutane baki. Sakar ya kilake kawai.
Ga kinan babbar kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba ki aikatawa.
Kada ki kuskura ki sake nuna da hannu, domin idan na tashi sai na karya hannun nan in gaya miki.
An nuna ki da hannu. Na ce an nuna ki da hannu.
Kai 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 kai. Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya.
Kai? To da wa kike? Da wa kike a cikin mu? Wa kike nufin ya fita ya bar miki gida? Da ni ko wannan tsohuwar kilakin? Ai sai dai in wannan tsohuwar kilakin ta tashi bar miki gida, domin ni a nan gidan na samu wurin zama, zama daren dandam ba inda zani. Ai kin riga kin taro match, saboda ni a nan gidan zan zauna a cikin gidan nan zan buga zawarci na iyayen da nake so har sai miji ya fito na yi aure tukuna, inda rabo inda kuma gida. Idan kuma Allah ya yi da mijin naki zan shige ciki, sai in ga yanda zaki.